A yayin da damuna ke kankama, Cibiyar Kare Cututtuka da ke Yaɗuwa a ƙasar nan, wato NCDC, ta ce akwai cutar kwalara da ke ci gaba da yaɗuwa tare da illa ga al'umma. Rahotannin ɓullar cutar 2,300 ne aka samu, yayin da mutum 63 suka rasa rayukansu. Kwalara dai ƙwayoyin cuta ne da ke yaɗuwa a hanyoyin ruwa, wanda ruwa ko abinci mara tsafta yake yaɗawa. Kwalara na haifar da gudawa da amai, kuma tana yin saurin kisa in har ba a ɗauki mataki a kan lokaci ba. Waɗanda cutar ta yi wa tsanani za su yi fama da rashin ruwan jiki, wanda zai kai ga haddasa babban matsala wanda idan ba a yi magani ba zai iya kaiwa ga mutuwa. A cikakken bayanin da NCDC ta yi akan kwalara, ta ce kusan mutum miliyan 3 suke kamuwa da cutar a duk shekara, kuma tana kashe mutum 95,000 duk shekara a faɗin duniya. To sai dai ga wasu hanyoyin kare kai daga kamuwa daga wannan cuta. Yana da kyau a dinga shan ruwa mai tsafta, a dinga tsaftace muhalli, sannan a dinga zubar da shara a wurin da ya kamata. Tsaftar jiki ta hanyar wanke hannuwa da sabulu a wurin ruwa mai gudana. Ƙaurace ma shan kayan zaƙi kamar su zoɓo da jinja wanda babu tabbaci akan tsaftar su. Ƙaurace ma shan kayan marmari da ake sayarwa a gefen titi wanda babu tabbaci akan wankewarsu, musamman waɗanda aka fere kamar kankana da abarba. Sannan a guje wa cin abincin da ba a dafa ba yadda ya kamata. A tuna dai, lafiya ita ce uwar jiki.